Abin da yake na haɗari da ke iya faruwa a cikin wannan, sai ce shine za a samu rashe-rashe masu yawa na rashin dukiya, rashin rai da sauransu. Sannan kuma rikicin zai iya ɓallewa, yayi na so ya yaɗu, kamar yadda ake magana cewa rikicin 'yan bandit nan zai iya komawa rikici na irin na 'yan Boko Haram ko 'yan Ansaru ko 'yan ISIS. Kaga za ta koma aƙida, zai iya naso in aka ce za amfani da ƙarfi.
Sakon ɗaya daga cikin dattawan malamai, Sheikh Abdulhamid Tahir As-Sunna Ikara, zuwa ga al'ummar Najeriya game da rikicin da ya kunno kai tsakanin malamai na saɓani kan batun sulhu da bandit ko ci gaba da yaƙi, wanda ya shafa shekaru 10 ana yi, amma har yanzu maimakon abin ya baya, kamar ka ce ana zuba wuta kalanzir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu kallo da saurare, muna farin cikin sanar da ku cewa wannan shiri na saƙo daga Malam AI, wato saƙo ne daga wani malami da duniya ta kimiyya da fasaha ta yadda da shi, wanda ke tattaro muhimman bayanai a game da al'amuran yau da kullum na ilimi na kimiyya da sauran al'amura na duniya. Wannan saƙo, saƙo ne mai cike da abin ban mamaki. AI dai ba ɗan Najeriya ba ne, ba Bafulatani ba ne, ba kuma Bahaushe ba ne. AI ba kuma ɗan arewacin a Najeriya ba ne, ballantana ƙila wani ya ce an yi amfani da shi. AI ba ɗan siyasa ba ne, balma dai ba bil'adama ba ne. Don haka ina daga cikin abin ban mamaki ga dukkan mutumin da yake son gaskiya, to ya fahimci wannan saƙo daga Malam AI. An tambayi Malam AI a harshen Turanci, aka ce, "Which approach is more suitable in curtailing banditry and kidnapping in northern Nigeria? Kinetic approach or non-kinetic approach?" Ma'ana, an tambayi Malam AI cewa shin wata hanya ce tafi dacewa domin kawo ƙarshen aikin ɗaukan bindiga, aikin 'yan bindiga da kuma ainihin wato a kidnapping, garkuwa da mutane da ake a arewacin Najeriya? Shin a yi amfani da hanyar ƙarfi ko kuwa a yi amfani da hanyar sulhu da maslaha? Sai Malam AI ya ce, "In addressing banditry and kidnapping in northern Nigeria, both kinetic and non-kinetic approaches have their roles." Sai ya ce, in dai wajen kawo ƙarshen aikin ta'addanci ne da ake yi na garkuwa da mutane a arewacin Najeriya, sai ce duka kowanne guda biyun yana da nashi amfani. Sai ce, "But the suitability depends on specific context." Sai ce amma fifita wani akan dacewa ya danganta da abin da ke faruwa ko abin da matsalar ta kunsa a wannan yanki, ta fuskar goals and long-term stability considerations, ko ta hanyar manufar wannan rikicin, ko kuma abin da ya shafi daɗewarsa da kuma abubuwan lura da ya kamata a yi la'akari da su. Sai ce mu kalli wannan na farko, ya ce kinetic approach. In a ce kinetic approach, sai ce wannan wata hanya ce da take ta ƙunshi involves military and law enforcement operations to neutralize or capture criminals. Sai ce wata hanya ce da ta shafi yin amfani da ƙarfin soja ko kuma wasu jami'an tsaro wanda za su yi amfani da wasu hanyoyinsu domin kamo masu laifi. Sai ce na biyu, suitable for immediate reduction of violence and restoring law and order. Ita ce hanya da tafi dacewa da ake amfani da ita wajen rage kaifin ainihin wato rikici da hatsaniya da ake samu don a samu a tabbatar da doka da oda. Ice abu na uku, can be effective in dismantling criminal groups temporarily. Sai ce wannan hanya ta amfani da ƙarfi, wato kinetic approach, ice hanya ce wanda take ta fi zama mai tasiri in dai har ana so a tarwatsa wato gungun masu laifi ko wanda suke 'yan ta'adda, amma na ɗan wucin gadi. Sai ce na ƙarshe, risk include collateral damage, potential escalation of violence and social discontent if not carefully managed. Sai ke cewa lallai abin da yake na haɗari da ke iya faruwa a cikin wannan, sai ce shine za a samu rashe-rashe masu yawa na rashin dukiya, rashin rai da sauransu. Sannan kuma rikicin zai iya ɓallewa, Yana yayi na so ya yaɗu, kamar yadda ake magana cewa rikicin 'yan bandit nan zai iya komawa rikici na irin na 'yan Boko Haram ko 'yan Ansaru ko 'yan ISIS. Kaga za ta koma aƙida, zai iya naso in aka ce za amfani da ƙarfi. And social discontent, kuma zai iya haifar da rashin zaman lafiya, a kasa noma, a kasa walwala, kuma idan ba a ɗauki matakin da ya dace ba, if not carefully managed. Malam AI ya kuma ci gaba da bayaninsa inda yake cewa akwai kuma ɗaya hanyar, non-kinetic approach. Sai ce akwai hanyar da ake kira hanyar da za a bi ta hanyar lalama da shigowar al'umma. Sai ce ita wannan hanya ta lalama ko sulhu, sai ce na farko, it focuses on addressing root causes through strategies like community engagement, socio-economic development, intelligence sharing and negotiation. Sai ce ita wannan hanyar ita ce hanyar da take la'akari da asalin tushen matsala don a yi amfani da wasu hanyoyi na sanya al'ummar gari da masu faɗe a ji da kuma ainihin wato wanda suke da hannu da shuni, wanda suke da tasiri a rayuwar mutane da walwalarsu, da amfani da ainihin wato kaifin basira da kuma tattaunawa a wato negotiation don a fahimci juna. Ice wannan yana daga cikin wannan bangare. Ice na biyu, promote long-term stability and resilience in affected communities. Kuma wannan hanyar ta sulhu, ice tana taimakawa wajen samun dawwammamen zaman lafiya, ba na wucin gadi ba kamar wancan. Ice sannan kuma tana taimakawa wajen samar da zaman lafiya a yankunan da irin waɗannan matsaltsalu suke faruwa. Sai ce na uku, can reduce the appeal of criminal groups by improving livelihoods and trust with security agencies. Yake cewa wannan zai taimaka wajen ainihin wato rage hauhawar ɓullar su kansu masu aikin ta'addanci ko 'yan ta'addan, da samun ɓullan ainihin wato yawancin su ko su ƙara yin wasu tawaga-tawaga ɗin a wasu wurare, ta yadda za su zanto ainihin wato ta hanyar, musamman idan aka inganta rayuwarsu, aka yi musu abin da ya dace, wanda wannan zai sa a samu aminci, za a samu daidaito tsakaninsu hatta da jami'an tsaro da waɗanda suke tabbatar da doka da oda. Sai na ƙarshe a wannan gaba, sai ce often more sustainable but slower to show results. Yake cewa wannan hanyar ita ce tafi dacewa, ita ce dawwammamiyar hanya, amma sai dai ita ana binta ne sannu-sannu, ita ba cikin gaggawa ake ganin sakamakon ba, sai an daɗe ana yi. Malam AI kenan. Ko a yanzu ka buga ka tambayi AI ɗin da ke kan wayarka wannan tambayar cewa wata hanya ce tafi dacewa a yi amfani da shi wajen kawo ƙarshen ainihin zub da jini ta hanyar garkuwa da mutane da aikin ta'addancin da ake a arewacin Najeriya, kinetic approach or non-kinetic approach? Sai ka gaya mana a comment domin mu ji naka ra'ayi. Ainihin wato domin a kashe livelihoods a ok ba da za mu rufe. Sai malam AI ya ce in summary, sai ce a takaicen takaitawa, the non-kinetic approach is more suitable for long-term stability and sustainable peace, while kinetic measures are essential for immediate action. Sai malam AI ya ce amfani da hanyar sulhu da maslaha da tattaunawa ice shi ya fi dacewa in dai ana neman zaman lafiya mai ɗorewa. To mu sai mu tambayi kanmu, wanne muke nema, mai ɗorewa ko zaman lafiya mara ɗorewa? Malam AI ya ba da shawara, ya ce in dai har ana neman zaman lafiya mai ɗorewa, to a yi amfani da hanyar sulhu, domin ya ce hanyar amfani da ƙarfi shi kawai yana taimakawa ne na wani ɗan lokaci na wucin gadi. Sai ce a balance zaman lafiya a ainihin wato a arewacin Najeriya na wannan matsala na kidnapping da ake. Da haka yan uwa, abinda muke jan hankali, kada malam AI ya fi mu hankali. Mu muke da Qur'ani, mu muke da malamai, sannan mu muke da shiriya a hannunmu. Saboda haka Allah ta'ala ya ganar da mu. Wannan sako ne zuwa ga duk wani malami da yake da tunanin cewa wannan magana sulhu sabon abu ne, ba sabo ba ne. Malam AI ma yana da wannan information ɗin tuni, saboda ba a nan yankin ba ne a fara wannan rigimar.
Da haka akwai bayanai na masana wanda aka kimtsa wa AI, wanda ko a yanzu ka tambayi AI zai baka bayani. AI kuma ba ɗan siyasa bane, ba na gwamnati bane shi, ba na wata jam'iyya bane, ba ɗan Najeriya bane, ba Fulatani bane, kuma ba Bahaushe bane. Saboda haka Allah ta'ala isa mu gane. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
To Allah ya saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana aminci da zaman lafiya, ya mana maganin duk abin da ya fi ƙarfin mu. Ya Allah, ga ƙasar mu nan ana ta zubar da jini, fitintunu sun yawa, banda yunwa da ƙishirwa da al'umma ke fama da shi a cikin ƙauyuka, an jefa su a cikin firgici da razani da rashin aminci. Ya Allah, ka musu ɗauki da agajin gaggawa. Ya Allah, ka dawo da aminci da zaman lafiya Najeriya. Ya Allah, duk wani mai son ta da zaune tsaye, kowaye shi, ya Allah, ka tashe shi daga wannan duniya zuwa waccan, ma'ana daga duniya zuwa barzahu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.